Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, idan baka manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tsaya inda Zarila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, take tambayar Amdaz ina sarƙa. Da jin wannan tambayar, sai Amdaz ya yi sauri ya zura hannunsa a cikin aljihunsa ya zaro sarƙar. Duk suka dubi juna, sai suka yi ajiyar zuciya cikin murmushi da murna bisa ganin cewa sarƙar na nan ba ta bar hannunsu ba. Zarila ta dubi raunin ƙafarta, sannan ta dubi raunin hannun Amdaz, ta ga har a sannan raunukan nasu na ɗigar da jini. Sai hankalinta ya dugunzuma ainun. To yanzu ya za mu yi kenan? Ta tambaya. Tabbas ba za mu iya ci gaba da tafiya ba a cikin wannan yanayin ba tare da mun yi wa raunukan jikinmu magani ba. Sai mun yi jiyya, kuma idan muka ci gaba da zama 'yan fashin nan za su iya zuwa su riske mu. Amdaz ya kaɗa kai ya ce, ba na zaton za su iya tunanin muna nan wajen, saboda wata ƙatuwar macijiya na gani a gabana a lokacin da nake goye da ke ina gudu. Ganin macijiyar ne ya firgita ni, na zube ƙasa sumamme. Lokacin da na farfaɗo na yi zaton a cikin macijiyar muke, amma sai na gan mu a gaban bishiyar nan da na faɗi. Ina kyautata zaton cewa macijiyar nan ta gama da dukkan 'yan fashin nan, kuma shi ma shugabansu in dai ya zo gabanta ya zama gawa. Zarila ta yi ajiyar numfashi ta ce, to wai kai ya aka yi waɗannan 'yan fashin suka san cewa muna tare da wannan sarƙar? Amdaz ya ce, ni kaina na yi mamakin hakan, amma ina zargin cewa wani ne ya ba su kwangilar su raba mu da wannan sarƙar. Zarila ta ce, wane ne kake zaton zai sa a raba mu da sarƙar? Ba kowa ba ne face wanda ya san cewa mun taho don satar sarƙar. Dole daga cikin irin mutanen birninmu ne kuma makusantan mahaifinki. Ki sani cewa a cikin fadawan sarki akwai ɓoyayyun maƙiyan Gimbiya Sirlaila, waɗanda ba su da burin da ya fi su ga ta faɗi gasar ado da za a yi ta bakwai a wannan shekarar. Wannan shi ne abin da ya faru ga su Amdaz bayan sun tsira daga sharrin 'yan fashi da kuma ƙatuwar macijiya a daji. Al'amarin Gimbiya Lazera kuma, bayan ta sallami ɓarawo Amdaz, sai ta ba da umarni aka yi shiri aka bar wannan sansani, aka dawo cikin gari. Da isowarsu cikin gidan sarauta, sai suka yi kicibis da Sarki Barbus a tsaye fuskarsa cike da annuri, tamkar wanda aka yi masa albishir da cikar burinsa na duniya. Al'amarin da ya yi matuƙar bawa Gimbiya Lazira mamaki kenan, musamman da ta ga ya kusanto ta yana murmushi alhalin ɗazu ya ce ba ya son ma ta kusance shi. Sakamakon sarƙar da ta sa a wuyanta, mallakar marigayiya Husaira. Da isowarsa dab da ita, sai ya kama hannunta ya sumbata yana mai cewa, lale maraba da ‘yata rabin jikina. Haƙiƙa wannan rangadi da kika fita shi ne silar dawowar farin cikina. Ko da jin wannan batu, sai zuciyar Gimbiya Lazera ta bugu da ƙarfi, tsoro ya dabaibaye ta. Ta ce, ya kai Abba na, me kake nufi da wannan furuci naka? Maimakon Sarki Basbar ya ba ta amsa, sai ya kama sarƙar da ke wuyanta, ya jinjina nauyinta, sannan ya yi murmushi ya ce, ai wannan sarƙar ba ita ce a wuyanki ba da safe domin waccan ta fi wannan nauyi, amma kada ki damu, waccan ɗin ma za ta sake dawowa hannunmu. Yau saura kwanaki 46 a yi gasar ado ta bakwai a birnin Madurus. Za mu halarci wannan gasa tare da ke, kuma ke ce za ki lashe gasar a wannan rana. A wannan rana ne matacciyar da ke cikin kabari za ta dawo a raye. Tabbas mahaifiyarki ba mutuwa ta yi ba, yaudara ta aka yi aka sace ta a matsayin ta mutu. Kuma bayan na binne ta aka tono ta daga cikin kabarinta aka tafi da ita, ashe dama maganin barci aka ba ta ta sha, wanda ke nuni da kamar mutuwa. Ba kowa ne ya shirya wannan tuggu ba face tsohon abokin gabata Sarki Humzak, don kawai ya raba ni da farin cikin rayuwata. Tabbas yanzu haka Husaira na can birnin Madurus a tsare, kuma ko Amdaz ya kai wannan sarƙar, Husaira ba za ta sami ‘yancin kanta ba. Sarki Humzak zai ci gaba da tsare ta har ya zuwa ƙarshen rayuwarta ko tasa. Burinsa shi ne hana haɗuwata da ita har abada, tunda shi ma ba zai yi rayuwar aure da ita ba. Lokacin da Sarki Basbar ya zo nan a jawabinsa, sai Gimbiya Lazera Ta kamu da tsananin mamaki gami da tsananin farin ciki, ta dube shi ta ce, "Ya kai Abbana, yanzu ashe dama mahaifiyata na nan a raye bata mutu ba, me yasa tuntuni baka sanar da ni ba sai yau?" Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya zubo wa Sarki Basbar, ya ce, "Ni ma ban san duk wannan sirrin ba sai tsakanin jiya zuwa yau, sakamakon zuwan ɓarawo Amdaz da ɓarauniya Zarila wannan birnin namu domin satar wannan sarƙar taki ta gado. Kamar yadda kike da baiwar jiyo sauti ko magana a nisan zira'i mai yawa, to ni tawa baiwar ta ninka taki sau 10, domin ni duk mutumin da ya shigo cikin birnin nan ina iya ganin sirrin zuciyarsa ma, ba wai abin da yake faɗa ba. Ɓarauniya Zarila ta san komai game da tuggun da Sarki Humzak ya shirya don raba ni da mahaifiyarki, don haka zuciyarta na karanta na ji wannan sirrin." Ko da sarki ya zo nan a jawabinsa, sai Lazira ta ƙara cika da mamaki fiye da koyaushe, ta dube shi ta ce, "To mene ne asalin ƙiyayyarka da Sarki Humzak har kuka zamo abokan gaba haka?" Sarki Basbar ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Labari ne mai tsawo, amma dai asali soyayyar mahaifiyarki ce ta haddasa wannan gaba. A lokacin da duk mu biyun muna matsayin 'ya'yan sarakuna da suka shiga neman auren Gimbiya Husaira, wato mahaifiyarki. Husaira ta kasance 'ya ga Sarki Himan na birnin Hirtoli. A wannan lokaci masu bincike sun tabbatar da cewa babu wata budurwa mai kyawunta a duk faɗin duniya, don haka sai 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan attajirai, 'ya'yan jarumai da 'ya'yan matsafa suka yi ca a kanta a kan neman aurenta, ita kuma ta kasa fitar da gwani a cikinsu. Lokacin da Sarki Himan ya rasa yadda zai magance wannan matsala, sai ya tara ma'abota hikima na ƙasarsa ya ce yana son su shirya gasa mai wuyar gaske, wanda duk ya lashe gasar shi ne zai zamo mijin Husaira. Nan take ma'abota hikima suka bayar da sanarwar za su faɗi gasar da za a yi a cikin kwanaki 7 masu zuwa. Kafin cikar wannan rana, birnin Hirtoli ya cika ya batse da jaruman gasa da kuma mutane 'yan kallo daga kowane sashi na duniya. Da ranar faɗar gasa ta zo, sai ƙofar gidan sarautar Sarki Himan ya cika ya batse, ya zamana cewar babu masakar tsinke, kai ka ce gaba ɗayan mutanen duniya ne suka taru a wajen saboda tsananin yawansu. Sai da kowa ya gama hallara, sannan Sarki Himan tare da Gimbiya Husaira suka fito. Ho farin wata sha haske. Ko da jama'a suka yi tozali da Gimbiya Husaira, sai aka ruɗe da shewa, ihu, tafi da sowa. Wasu kuwa ɗimaucewa suka yi, suka rinƙa fita daga hayyacinsu, wasu kuma suka riƙa kuka saboda tsananin irin kyawun Husaira. Ba wai maza ba, hatta mata ruɗewa suka yi suka riƙa sumbatu ba su sani ba. A wannan rana Husaira ta ci ado ne da wata irin koriyar riga doguwa ta alharini, kuma sanye da wannan sarƙa mai daraja ta lu'ulu'u. Bayan Gimbiya Husaira da Sarki Himan sun zauna, sai aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A sannan ne shugaban ma'abota hikima ya miƙe tsaye, ya fuskanci dandazon jama'a ya ce, "Ya ku jama'ar duniya, sarki ya gaishe ku kuma yana muku marhabin gami da godiya bisa amsa wannan gayyata da kuka yi ta gasar neman auren 'yarsa Gimbiya Husaira. Kamar yadda ya ba mu umarni, mu ma'abota hikima na wannan ƙasa mun zauna, mun yi tunani kuma mun yi aiki da basirarmu mun zaƙulo gasa mafi haɗari wacce za a yi don fitar da mijin Gimbiya. Wannan gasa ita ce duk wanda yake da muradin auren Gimbiya to zai yi shiri ya tafi izuwa dajin Marzuk domin ya saro kan zaki Ƙarƙus. Duk wanda ya zo da kan zaki Ƙurƙus nan gaban sarki shi ne zai auri Gimbiya Husaira." Ko da jin wannan batu sai jama'a suka ruɗe da hayaniya gami da kace-nace. Da yawa daga cikin jaruman gasar sai suka fara kuka saboda sun san cewa wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Aƙalla jaruman da suka shiga wannan gasar su 30,000, amma da suka fara sulalewa ɗaya bayan ɗaya suna barin filin, sai da suka dawo su 304. Ba kowa ne ya janyo haka ba face sama da shekaru 40 baya duk abin da ya shiga cikin dajin Marzut ya ɓata kenan har abada ba za a sake jin ɗuriyarsa ba. An sha tara manyan matsafa masu ji da kansu su yi ayari su shiga dajin Marzut domin su kashe zaki Ƙarƙus, amma da yawansu ba sa dawowa. Komai yawan mayaƙan sai zaki Ƙarƙus ya kashe su, sai dai a tsinci sassan jikinsu a gefen dajin. Matsafa Da aljanu sun bayar da labarin wannan daji da kuma zaki Ƙarƙus, har aka rinƙa yi masa kirari da Shajarul Maut. Lokacin da jaruman gasar suka ragu su 304, sai Sarki Himan ya miƙe tsaye ya tako ƙafafunsa ya shigo cikin jaruman gasar yana bin su ɗaya bayan ɗaya yana kallon su, har sai da ya zo kan Yarima Humzak, sannan ya tsaya ya dube shi, sannan ya yi murmushi, ya dafa kafaɗarsa ya wuce gaba. Ganin haka ne ya sa Yarima Humzak ya ji farin ciki a zuciyarsa gami da ƙwarin gwiwar cewa shi ne zai iya lashe wannan gasar saboda jarumtakarsa da iya yaƙinsa da son shahara a duniya. Sarki Himan ya ci gaba da zagaye jaruman gasar, bai sake tsayawa a gaban kowa ba sai da ya zo kaina, kuma ni ne jarumi na ƙarshe a kan layi. Sarki Himan ya dube ni ya yi mini murmushi gami da dafa kafaɗata, sannan ya ce, "An gaishe ka ɓoyayyen jarumi, ɗan jarumi, jikan jarumi." Yana gama faɗin haka ya juya ya koma izuwa mazauninsa. A lokacin da na ga Yarima Humzak ya juyo ya dube ni fuska a murtuke yana mai daka mini harara mai nuna tsantsar ƙiyayya gami da hassada. Bayan Sarki Himan ya koma ya zauna, sai shugaban a lokacin na ga Yarima Humzak ya juyo ya dube ni fuska a murtuke yana mai daka mini harara mai nuna tsantsar ƙiyayya gami da hassada. Bayan Sarki Himan ya koma ya zauna, sai shugaban ma'abota hikima ya miƙe tsaye ya sake fuskantar jama'a ya ce, "Gobe da sassafe bayan alfijir ya keto, jaruman gasa za su tafi zuwa dajin Shajarul Maut don saro kan zaki Ƙarƙus, kuma an ba su kwanaki 7 kacal na dawowa. Idan alfijir ya keto zuwa rana ta yau ba su iso ba ɗauke da kan zaki Ƙarƙus, to sun faɗi a wannan gasa." Ko da jin wannan batu sai jama'a suka ruɗe da shewa gami da hayaniya. Nan take Sarki Himan da Gimbiya Husaira suka miƙe tsaye suka juya domin su shiga cikin gidan sarautar. Amma sai na ga Gimbiya Husaira ta juyo ta kalle ni tana mai ƙura mini idanu cikin wani irin kallo wanda ni kaina na kasa gane manufarsa. Sai da Sarki Himan ya kamo hannunta ya janye ta suka tafi sannan ta daina kallona. Shigewarsu cikin gida ke da wuya sai na haɗa idanu da jarumi Humzak, na ga shi ma ya ƙura mini ido cikin ƙunar rai da ƙiyayya har fuskarsa na yin gatsine tamkar ya zare takobinsa ya afka mini. Ko da ganin haka sai na tako ƙafafuna na taho gare shi ina murmushi. Da zuwa na dab da shi na miƙa masa hannu da nufin mu gaisa. Maimakon ya bani hannunsa sai ya dafa kufen takobinsa ya ci gaba da zabga mini harara. A daidai wannan lokacin sarkin yaƙin birnin ya shiga tsakaninmu, ya dube ni cikin murmushi ya ce, "Lokacin tafiya masaukinku ya yi." Kawai sai ya kama hannuna ya ja ni muka wuce zuwa cikin gidan sarautar. A lokacin gaba ɗaya dakarun birnin na zagaye da mu. Da shigar mu cikin gidan sarautar sai aka rarraba mu, ya zamana cewa kowane jarumin gasa ɓangarensa daban, kuma an zuba dakaru kimanin 20 suna gadinsa. Kuma dukkanmu sai da aka karɓe makamanmu na yaƙi aka ajiye, sai kashegari da asuba za a maido mana da su. Sa'ad da za mu tafi dajin Shajarul Maut. Lokacin da Sarki Himan da Gimbiya Husaira suka iso wani babban falo na turakar sarki, sai suka zauna a kan waɗansu kujeru na alfarma. Kuyangi suka kawo musu ruwan inibi suka fara sha. Husaira ta kurɓi ruwan inibin sau biyu sannan ta dubi sarki ta ce, "Menene dalilin da ya sa ka dafa kafaɗun jarumai biyu kacal daga cikin uku huɗu kuma ka yi musu murmushi, sannan ba ka yi wa jarumi na farko magana ba, amma ka yi wa na biyun har na ji ka yi masa kirari, menene ma'anar hakan?" Lokacin da Sarki Himan ya ji wannan tambayar sai ya yi murmushi ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa lokaci shi ne kaɗai zai gamsar da ke amsar waɗannan tambayoyi naki, amma idan kika matsa sai kin ji yanzu za ki yi nadamar jin hakan. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga sarkin gida ya shigo falon. Da zuwansa sai ya zube a ƙasa a gaban sarki ya kwashi gaisuwa sannan ya ce, "Ya shugabana, Yarima Humzak ya buƙaci ya sadu da kai yanzu." Ko da jin haka sai Sarki Himan ya yi shiru yana tunanin kamar ba zai ce komai ba. Daga can kuma sai ya dubi sarkin gida ya ce, "A je a shigo da shi." Sarkin gida ya miƙe ya fita, ya dubi Gimbiya Husaira ya ce, "Tashi ki ba mu wuri." Ba tare da gardama ba sai Husaira ta miƙe tsaye ta nufi cikin turakar Sarki, ta turo ƙofa, amma sai ta laɓe a bayan wata ƙaramar taga. Jim kaɗan da faruwar hakan sai ya ga Yarima Humzak tare da dakarun Sarki Himan sun shigo. Da isowarsu kusa da sarki, sai Humzak ya durƙusa ƙasa bisa gwiwarsa, sannan ya dubi dakarun nasa ya yi musu inkiya su juya. Suka fice suka bar su su biyu kacal. A sannan ne sarki ya yi wa Humzak izinin zama a kan kujera. Humzak ya zauna, wata kuyanga ta kawo masa ruwan inibi, ya karɓa ya sha. Kawai sai Sarki Himan ya dube shi ya ce, "Na san ka zo gare ni ne domin ka ji dalilin da ya sa na dafa kafaɗar jarumi Basbar na yi masa murmushi ko?" Humzak ya ce, "Ƙwarai kuwa, kuma na yi kishi matuƙa da na ji har ka yi masa magana gami da kirari. Ka rage mini ƙwarin gwiwa bisa yin haka. Shin kana da labarin wanda zai lashe wannan gasar ne?" Sa'ad da Sarki Himan ya ji wannan tambayar, sai ya yi murmushi ya ce, "Abin da na sani kawai shi ne kai da jarumi Basbar ne kaɗai za ku dawo a raye daga cikin dajin Shajarul Maut, amma ban san waye zai lashe gasar ba daga cikin." Humzak ya ce, "Kai wannan sarki, ka yi sani cewa a rayuwata duk buƙatar da na sa gaba sai na yi nasara, ban taɓa rashin nasara ba. Na rantse da soyayyar da nake yi wa ‘yarka, idan har Yarima Basbar ya cinye ni a wannan gasa, sai na jefa shi a cikin baƙin ciki na rayuwa na har abada." Sarki Himan ya gyaɗa kai ya ce, "Kamar yadda kake da sa'a da nasara a kan komai, haka shi ma Yarima Basbar yake, don haka tsakanin kai da shi mai sa'a ne kawai zai lashe wannan gasa. Ba na buƙatar mu ci gaba da yin wannan magana, don haka na sallame ka." Sarki yana gama faɗin haka sai ya juya ya shige cikin turakarsa, ya bar Humzak a tsaye cikin tsananin damuwa kamar ba zai iya tafiya ba, amma sai ya juya a fusace ya fice daga cikin falon. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu ja burki, sai ku kasance da mu don jin yadda za ta kasance a shiga dajin Shajarul Maut.